Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah. Za mu zo mu engage, mu yi tattaunawa kuma mu ji answers da za mu samu a kan wasu tambayoyin da za mu yi ma wani bawan Allah, wani special guest ne. Wannan bawan Allah malami ne kuma shugaba ne. Shugaban musulmai kuma suna nan bangarori daban-daban. Shi wannan bawan Allah shi ne shugaba na Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba dai, insha Allah. Kuma sunan shi Sheikh Khalifa Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Wato wasu kuna kallon shi za ku gan ga hoton shi kun gane shi. Wasu kuma kun ji sunan shi amma ba ku samu kun ji tattaunawa da shi yanda zai buɗe muku wani ƙofa ku kare gane wane ne wannan bawa Allah ba she wannan lokaci kuma on Cable FM insha Allah. Ba da bata lokaci ba, za mu je straight away mu je mu ma Khalifa Ibrahim sallama na musulunci. Muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Khalifa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu jinmu da sauraronmu na mana sallama irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh Khalifa, muna fata da kai da iyali da kuma almajiranka duka kuna nan lafiya.
Alhamdulillah, muna cikin godiyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. Wato kasancewa kai ne shugaba na Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba dai, ba za mu suma wannan tattaunawa ba shi mun shiga wannan gona na Kadiriyan. Domin wannan kaliman Kadiriya, ina ce in mutum kana da wato good memory, ka tashi da wannan sunan, ka taba ji ko ba ka cikin kaji, babanninmu sun ji, kakanninmu sun ji, amma ilimin gane wannan Kadiriyan gaskiya da saura, muna need wani information. Na farko, Sheikh Khalifa, aka ce Kadiriya, wannan kalima Kadiriya, ya manan kaliman kuma menene Kadiriyan, ina kuma takaitaccen tarihin da zaka bamu na wannan Kadiriya, kuma yaushe wannan Kadiriya kuma ta shigo Afirka ko mu ce musamman Najeriya, kafin mu ci gaba. Bismillah, wato Khalifa.
Bismillahirrahmanirrahim. Malam Fuad, kamar yadda ka tambaya, kuma kamar yadda masu sauraro suke tsammani su ji menene kalmar nan ta Kadiriya. Kalmar ta Kadiriyan nan ta samo suna daga ƙadir, wato iko. Allah subhanahu ta'ala shine alƙadiru, mai iko. To kuma akan raba wa 'ya'ya suna don su yi albarka na wannan alƙadir ɗin, saboda haka aka sawa wani babban mutum suna Abdulkadir. Wannan Abdulkadir ɗaya ne daga cikin sharifai jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka haife shi a garin Jilana a cikin hijira tana 471. Shi Abdulkadir Jilani mashahurin malami ne wanda ya taso a gidan shariftaka, gidan bautar Allah, gidan zuhudu, gidan sufanci. Ko da ya tashi yana saurayi sai ya tsunduma cikin neman ilimi. Bayan ya yi nisa a neman ilimi, ya shiga suluki na neman kusanci da Ubangiji subhanahu wata'ala. A taƙaice, shi Abdulkadir Jilani mutum ne wanda ya rayu ya zama mashahuri a ilimi a duniya. Wannan suna ne Abdulkadir Aljilani ake masa lakabi. Babu wani sashi a duniya da ba su taɓa jin wannan suna na Sidi Abdulkadir Jilani ba, kaddasallahu sirrahu. To bayan ya samu suluki, ya samu hawa-hawa na girma na tafiya zuwa Allah subhanahu ta'ala, ya kai matsayin da aka kira shi alƙudubul aqdab, wato mai ƙoluwar daraja a cikin tafiyar sufanci. Kuma ya sami girma.
Na cewa shine Sultanul Auliya, wato shine sarkin dukkanin waliyan duniya wanda suka rayu a bayansa. Ya taɓa faɗa kamar yadda yake faruwa a suluki na sufanci, yana cewa kadami hazihi ala raqabati kulli waliyin lillahi. Allah ya min izini ya ɗora na a wata kujera wadda duk wani a wali na Allah idan aka ce Abdulkadir, to sai ya sunkuyi da kansa ya bani girma. To wannan koyarwa ta ɗin nan wadda ta ƙunshi ilimi, neman ilimi cikakke, ba da ilimi cikakke, tarbiyya ta musulunci, koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Ni manzon Allah Muhammadu an turo ne don in cika kyawawan ɗabi'u. To Sidi Abdulkadir ya zama yayi wannan kwaikwayo da ma'aikin Allah, har ma yakan ce a ni kowane wali akwai kadamin annabin da ike bi, ni kuwa ina kan kadamin kakana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To koyarwa wannan bawan Allah ta ilimi, ta ibada, to ita ce aka ce ta zama kamar ta zama hanya makaranta babba wadda ake kiranta ɗariƙar Ƙadiriya. Duk wanda ya shiga wannan makaranta ya yi ilimi a cikinta, ya samu kusanci da ya nemi kusanci da Allah ta kanta, to shi ake cewa ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. Ita ɗariƙar Ƙadiriyyar nan Allah ya sanya mata albarka a duk duniya. Babu in dai musulunci ya je wajen, to ɗariƙar Ƙadiriya ta je wajen, alhamdulillah. Kuma a kullum ta je wajen tana tafiya ne akan jagoranci na shugaba wanda Allah ya sarewa ilimi ko ƙaƙa. Amma kuma in ya shiga wannan suluki zama shugaban Ƙadiriya, to ana kyautata zaton ya sa irin rigan nan a baya, watan wadda za a rataya ta a buɗe gabanta. In kana da tambaya akan addinin musulunci, to ya maka maraba da cewa ka zo shi wannan shehi. A nan kusa-kusa ita ɗariƙar Ƙadiriya ta shigo Najeriya kusan tun a zamanin Shehu Abdulkadir Jilani ɗin, domin ya yi muridai da yawa wadda suka fantsami a duniya, suka tafi suka kai ilimi, suka kai wannan ɗariƙa. Saboda haka yau shekarar ta kusan 900 da wajen 70 a Najeriya. Ko da ta zo Najeriya, alhamdulillahi, ta shiga hannayen manya-manyan kuɗubai, manya-manyan shehune, manya-manyan malamai. Waɗanda suka fara shuhura a cikinta shine waɗannan jama'a na Wangarawa, wanda suka zo gangaro daga ƙasar Mali, sun karɓi wannan Ƙadiriya ita kuma tun daga Masar ta gangaro har zuwa Afirka, ta zo Mali suka karɓe ta, suka gangaro da ita zuwa Najeriya. A Wangarawa suna da malamai da yawa mashahurai, musamman in ka zo tarihin jihar Kano za ka samu Wangarawa su malamai sun zo sun baje, sun same ta unguwoyi daban-daban suka zauna, kuma su ne malaman farko a lokacin sarkin Kano Muhammadu Yaji Ɗan Tsamiya. To a wannan karo a nan suka zauna, suka zo da littafin Ashfa, suka zo da Dala'il Khairat. Yau su kansu zuwan a jihar Kano suna da kamar shekara 670. Alhamdulillahi, bayan sun tafi, kamar yadda dama haka al'adar take ta Kadiriya, Shi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala yana cewa afalash shimusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la tagarabu. Yace ba kwa ganin tutoci da suke bayyana a duniya wanda rana take haska su? To ina muku albishir ko Kadirawa cewa wannan tutar tamu za ta dinga karkadawa daga sanda ta fara har zuwa tashin alkiyama. To wannan albarka da Allah ya sanya wa Sidi Abdulkadir da wannan alkawari da aka yi masa ya sanya tafiyar ta taho. Idan ka ɗauko ta a nan a Najeriya, bayan Wangarawa ɗin, bayyanar Maulana Sheikh Usman ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu, wanda yau shekara 200 da wajen 80, to sai shi ma ya shiga suluki na ɗariƙar Kadiriya.
Wanda ya karɓe ta a gurin shehunsa Shehu Jibrila. Shehu Jibrila shi ya nakalawa Shehu Usman ibn Fodiye ɗariƙar Kadiriya. Saboda haka Shehu Usman ya kai ya suluki a cikinta har ya kai ya rubuta wani littafinsa da ake ce masa Walan Ma Balagatu. To bisa al'adar duk wani wanda ya zama shehin ɗariƙar Kadiriya, to za a ga yayi rubuce-rubuce addinin Musulunci fannoni daban-daban. Shine a fannonin kira'a ne, fannonin nahau ne, fannonin tafsirin Alkur'ani ne, fannonin sirar ma'aikin Allah ne, fannoni daban-daban na addinin Musulunci an samu shehunai na ɗariƙar Kadiriya a ciki. Ai kaga bayan Shehu Usmanin, a tare da shi akwai ɗan uwansa Shehu Abdullahi ibn Fodiye, akwai ɗansa a Shehu Muhammad Bello. Duk waɗannan ƙadirawa ne wanda suka yi tajdidin Musulunci, suka ba da tutocin addinin Musulunci a manyan garuruwa na Najeriya. Sai a ba ka jaddada maka tafi da addinin Musulunci a bisa a koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sannan ya baka ɗariƙar Ƙadiriya a matsayin ɗariƙa wadda za ka riƙa ta kusanta ka da Allah subhanahu wata'ala. Abin da ɗariƙar nan take tafi shuhura da shi shine yin kwakwazo da kururuwa da yawaitawa cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wannan amsawa ne na kiran Allah subhanahu ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zikran kasira. A wata ayar kuma ya ƙara ce a wasabbi bukuratan wa asila. Sannan ta ƙunshi yawaita salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ma amsawa ce da Allah subhanahu ta'ala, amsa ce ta umarnin Allah subhanahu ta'ala da cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kadiriya ta ƙunshi wannan. Sannan ta kukuita da maganar istighfari, cewa shi ma umarni ne na Allah, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To waɗannan filoli guda uku su ne murhun tafiya na ɗariƙar Kadiriya. Sannan asasinta, asalinta, abin da tafi dogaro da shi shine riko da gaskiya da faɗar gaskiya a dukkanin al'amura. Watan abin da take faɗa a ciki kamar sidikul ƙasadi. Wannan za a yi ta duk wannan abin da za ka yi, sidikul kasadin ka shine kayan yin waɗannan ibadu saboda Allah, domin neman kusanci da Allah ta hanyar wannan babban shehi Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. A bayan Shehu Usman Dan Fodiyo, Maulana Amirul Jaishi a Sheikh Muhammad Nasir Kabara radiyallahu ta'ala anhu shi ya sake ɗaga wannan tuta yau shekara 100 da ɗan ɗoriya, bayan da a Larabawan Travelers suka shigo jihar Kano, suka zo suka yi sansani a Alfindiki, ana cewa masallacin masallacin Allah Allah. To wannan masallaci Sidi Sa'ad a radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya zo da ita ɗariƙar Kadiriya, shi kuma ya zo da ita Kadiriya Shazaliya. To ita an ce Kadiriya takan samu reshe da yawa, a ce Kadiriya Shazaliya, a ce Kadiriya Arusiya, a ce na Kashabandiya, a ce kaza, a ce kaza, amma dai duk Kadiriya ce. To Maulana Amirul Jaishi ya karɓi wannan ɗariƙar Kadiriya a wannan gurin Sidi Sa'ad na Alfindiki a nan Kano. Saboda haka ya gura ta, ya hura mata rai ƙwarai da gaske. Haɗuwarsa da a waɗansu kitatiman ƙadirawan kamar na su gidan Wangarawa, gidanmu kenan, wanda a lokacin mai riƙe da wannan tuta shine Maulana Sheikh Yusuf Abdullahi Makwarari, wanda yake baffa ne gare ni. To haɗuwarsu da shi da irin su a Sheikh Alim Kumasi, da irin su Sheikh Abubakar Ramadan Tudun Nufawa, da irin su Sheikh Sunusi Ɗantata, Sunusi Alhassan Ɗantata, da irin su Sharif Haddadu, da irin su Sharif Ahmadu Cediyan Kuda, da irin su Malam Garba Tudun Nufawa, na faɗa ko? To da irin su haɗuwarsu sai suka sake jingina da Sheikh Adamu na Ma'aji, wanda shi ma baƙadire ne ƙasaitacce wanda yana saman su. Saboda haka suka haɗu suka gura hasken Ƙadiriya. Ta Ƙadiriyar ta zama gidaje ne, a kamar yadda a ce da gidan wani da gidan wani da gidan wani. Wannan shine abin da ya tabbatuwar ɗariƙar Ƙadiriya a Najeriya.
Aka samu kuma duk inda sarakuna suke, duk gidan sarakuna to za a samu akwai muƙaddamin Kadiriya a ciki, ko dai sarkin ne kansa, ko kuma ɗan uwansa, ko wazirinsa, ko wani dai. Haka tafiyar ta yi ta tafiya tun daga zamanin Shehu Usman ibn Fodiye har zuwa wannan lokaci namu.
Wow, alhamdulillah. Khalifa, mun gode maka da wannan tarihi. Na ce tarihi ma yana da sauka dai summarize muna ne. Allah ya saka maka da alkhairi. Na ce
Domin in na fara gaya maka sai mu kwana ina gaya ma tarihin Kadiriya.
Wow, bai ban mamaki domin kakannin kakanni duka an ji wannan kalimar Kadiriya bakin su, yasa ka san tarihin akwai sabo. Yanzu Khalifa, mu zo kan current wato update. Ana nan mutan duniya cikin ƙasar mu America, waɗanda suke Canada, waɗanda suke Europe, South America, Asia, da cikin Africa, Australia. Shi aka gan ga video, ga kanan, ga hototuna, ga jama'a an cika, wasu su Larabawa, an zo an naɗa ka kan wannan babban kujera na shugaban Kadiriya na Najeriya. To wasu mutanen abin she musu bibiyu, suka confuse kaman wannan shin mafarki suke yin ko ya, domin wasu kafin haka ya faru, Halifa, an san wani malami da kan shi Malam Karibullah kamar shi ne shugaban Kadiriya na wato Nigeria, amma shi aka zo kuma aka naɗa ka. To wannan wasu suna tambayan wai shin juya mulki haka yi ko dai a'a wani abu ne da yake kadirawan duniya manyan-manyan su suka zo suka yi wannan naɗi, kuma me ya kawo kuma aka yi wannan sakiya? Wannan ya shige ma al'umma duhu. Ina so yau ka fasa wannan kwai domin mu samu karatu, mu gane tarihin nan, gobe mun zo faɗa an tambaye mu, mu san abin da ya kamata mu faɗi. Halifa, bismillah.
Alhamdulillahi, a Malam Fuad, wannan tambaya na so a yi ta tun tuni, amma Allah bai ka an yi ta ba. Rikicewar mutane.
Na'am. A gyara sayuwa, na'am. Shek zai magana, zai bayani ƙwarai kan wannan tambayan nan. Key part mun kai wato bismillah. An ana jin mu Khalifa, bismillah, so ma amsa tambayan yanzu. Bismillah.
To abin da yake faruwa, kamar yadda na lasafto maka gidaje na Kadiriya a baya, gidan Maulana Amiru Jeshi Sheikh Muhammad Nasir Kabara ɗaya ne daga cikin manyan gidajen ɗariƙar Kadiriya da suka wanzu yau shekara 100 a da ɗan wani abu. Ƙoƙari na Maulana Amiru Jeshi bunƙasa ɗariƙar Kadiriya da Malam Nasir Kabara ya yi bisa tallafawar waɗancan aminai nasa, wanda daga baya waɗansu su ma sun zama almajiransa na ilimi, ba wai muridansa na ɗariƙa ba. Yanzu ka ɗauko Makwarari a gidanmu, Malam Yusuf Makwarari ya haɗu da malam kuma har ya zama almajirin malam a karatu. Bayan kwa da malami ne cikakke da komai da komai. To amma da izo ya samu iliman da ya kamata bayi da su, ya koya a gurin Maulana Amirul Jaishi. To ko da aka yi wannan tafiya, kowane gida akwai halifansu, kowane gida akwai halifansu, kuma haka abin ya taho har koyaushe. Maulana Amirul Jaishi Malam Kabara ya yi wani irin adalci, tun da yake bai taɓa naɗa wani mutum ya zama muƙaddami a wani guri ba, sai in mutanen gurin ne suka zaɓo shi suka kai masa sai ya tabbatar, amma shi baya naɗawa. Saboda haka abin da ya faru a kaina ko abin da yake faruwa a kan shi Malam Karibullah shine lokacin da mahaifinsa ya rasu, wato shehunmu Shehu Malam Kabara shine mahaifin Malam Karibu. Kuma Malam Kabara ina da 'ya'ya kamar guda 26 ko da 8, maza da mata. Saboda haka lokacin da ya wafati, sai wanda ike babba a lokacin, wanda ya fi kowa girman shekaru da girman matsayi a Kadiriya, shine Sheikh Malam Yusuf Makwarari a Bafana.
Ko da malam ya sa kwana 7, a bisa al'ada ana ta raɗe-raɗi Malam Yusufu ne zai zama a khalifa, tunda ba wanda ya fi shi ilimi a lokacin, ba wanda ya fi shi shekaru, ba wanda ya fi shi kusanci da malam ma, domin sun zauna da malam. Malam yana Kabara yana masa kirari da cewa Malam Yusufu shine a matsayin Sayyidina Abubakar da ma'aikin Allah da ni gani. Wato yadda Abubakar yake a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi haka Malam Yusuf yake. Yakan yi masa kirari da waƙa da kasidu, ya dinga masa kirari na marhaban Yusuf Hababu, marhaban Yusuf Hababu. Soyayya take tsakanin Malam Kabara da Malam na Makwarari, da biyayyar da Malam na Makwarari dinga yi Malam na Kabara, ba a taɓa ganin wani malami, wani almajiri wa malaminsa ba a ƙasar Hausa. Domin Malam Yusuf ne za su tafi Legas da Malam Kabara a mota, ya cire takalmansa ya riƙe su shiga mota tare, ba zai sa takalman ba, za su je su kwana 21 su yi wata ɗaya a gaban Malam Kabara ba zai sa takalmi ba, sai sun dawo ya raka malam gida sannan ya sawo takalminsa ya tawo gida. To da aka zo wannan rana ta 7, sai Malam Yusuf Makwarari ya karɓi lasifika ya ce muna masala rasuwar malaminmu irin rasuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa hayati khairul lakum wa ma'ati khairul lakum. Ya ce to a wannan rana bayan na yi muku ta'aziyya a maimako na ni Yusufu da dukkanin kadirawa, mun yi wa 'ya'yan malaminmu baki ɗaya mun musu kyaffa a matsayin halifar gidansu. Aka yi kabbara, aka yi goda Allah, muka yi ta kuka koke na cewa marasa malam, amma dai gidan gashi nan ya samu an ba su gabaki ɗayansu an ba su khalifanci. Nan take ɗaya daga cikinsu, Sidi Musa Alƙasiyuni, ya miƙe ya ce to mu kuma su kuma sun yi wa Malam Karibullah a mubaya'a. Kaga an ba su su raba, sun dunkule sun ba wa ɗan uwansu guda ɗaya, duk da ba shine babba ba. Saboda haka a suluki da ake tafiya, kowa ya tashi da munnarsa ya tafi. Kadiriya ta nan Kabara ta zama headquarter kenan ta Kadirawa. Muka ci gaba da tafiya da shi Malam Karibullah a matsayin khalifan Maulana Amirul Jaish, kuma mai jagorancin headquarter Kadiriya ta Najeriya. To yana wannan shikenan, sai kuma amma duk da muka yi wannan, kowa fa a gidansu ya tafi ya zama halifan gidansu. Alal misali, da shi Malam Yusuf ya rasu, shi kuma daga baya an yi wa Malam Sheikh Malam Sammani babban ɗansa an masa halifan Malam Yusufu. A Tudun Nufawa aka yi wa Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, Malam Karami, aka yi masa khalifan Malam Abubakar Ramadan. Haka haka duk gidajen nan kowanne ya tafi sai a yi masa a yi wa ɗansa khalifan gidan. Alhamdulillahi, Malam Kabara a lokacin da yake tafiya yake jagorancin nan, ƙasaitarsa ta kai da mutanen Nijar suna zuwa a matsayin muridansa ko kuma abokan zumuncinsa na Kadiriya. Mutanen Kwatano, mutanen Ghana, duk sukan zo haka a yi musharaka da su a cikin al'amuran ɗariƙar Kadiriya. Mu da kanmu, saboda waɗansu rikita-rikita da suka dinga faruwa, gwamnatin Najeriya tana zaton Malam Kabara yana taro a taron maukibi, ga mutane suna zuwa daga waje, sai ta fara kuma aka fara kawo shubuha da maganganu iri-iri. Don mu kau da wannan doubt, don mu kau da wannan kokwanto, sai muka ce bari mu yi wa kanmu tufka. Malam Sammani, wanda ya zama shine khalifan Malam na Makwarari ɗin nan, sai ya kawo mana shawara. Sannan muna da wani kwamiti na Al'isan, sai ce ku Al'isan ku dinga karawa wajen adiresin Malam Kabara, ku dinga cewa shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka ta Yamma. Domin Najeriya su gano cewa Nijar da suke shigowa almajiransa ne, Ghana da suke shigowa almajiransa ne, Kwatano da suke shigowa almajiransa ne. Muka tsara aka faɗa, daga nan muka je da mu muke zuwa mai mu'amala da 'yan jarida, kowanne muka zo faɗa, muka zo adiresin na wane ne Maulana Amiru Jeshi, sai mun ce a shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka ta Yamma. Wannan a rubuce babu, mu muka kayan mu. Haka kuma Muka ɗauka aka dinga ayari, malam ya samar da wani ayari na tafiya a ziyarci Usman ibn Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Akwai shekarar da muka yi mota.
Na'am. Shekarar da kuka yi mota, bismillah Khalifa wato Ibrahim, shugaba na Kadiriya na Najeriya. Ka ce lokacin da kuka yi mota, na'am, bismillah.
Mun yi mota 130. Da bus mai ɗaukar mutum 25 da ƙaramar mota mai
Huge convoy ne sosai. An tattaru kenan.
Ziyarci Shehu Dan Fodiyo. A wannan ziyara ta sane. A wannan ziyara ta sane mai alfarma sarkin musulmi na wannan lokaci Sa'adu Abubakar.
Khalifa, in koma da kai baya kaɗan. Wurin da ka ce kun yi motar nan, wurin mun samu matsalar network. A maimaita wannan ɓangare na ci gaba. Bismillah Khalifa. Na'am, ina ce kun ga networking nan na so ya shiga wato hanyar wato Khalifa. Tarihi ne yake bayarwa fawo, tarihi ne mai tsada da ya kamata a buɗe kunnuwa a ji. Na'am, a wurin motar da nake so a ci gaba. Bismillah Khalifa. Na'am. Networking na disturbing shi, it's obvious. Wannan tarihi kuma sai an ji, sai an ji tarihin nan a fahimci abin nan. Cable FM ne, ba dunkule wani abu, ana buɗe komi ne black and white aka ake yi abin nan domin a gane tarihin nan, a fahimci maganan. Domin yau Khalifa yana ajiye muna komi yadda ya kamata, yana buɗe maganan a fahimci maganan. Wai wani convoy ne, motoci hundreds aka shirya ta wannan ɓangare, network ya jarabce shi. Insha Allah zai ci gaba. Bismillah Khalifa. Ina ce technicians da suke tare da Khalifa a duba mishi ya so abin ya zaunu ya ci gaba da bayanatan Qibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah Khalifa, inda ka so mazancin motoci, adadin motocin wurin da muka samu matsalar network, ina so a maimaita wannan ɓangare ya ci gaba. Bismillah.
To a wannan shekara mun je da mota 130 cike da mutane, wanda mutanen nan a cikin motar nan.
Na. Oh my goodness, ya kamata a duba. Technicians nan a duba ma Khalifa connection ya so mu samu stabilize mu ci gaba da wannan tattaunawa on Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Kuma wato in ka join mu wannan lokaci, Khalifa shugaba na Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba dai ya muna bayana ta farko game da Kadiriya da kuma takaitaccen tarihi na Kadiriya. Yanzu ya shigo da mu deeper game da wani tambayan da muka mishi game da halifanci, yadda aka nade aka bashi wannan shugabanci. Yana kawo mu wai motoci hundreds, wurin nan ne muke samun jarabtar network. Bismillah Khalifan, ana jin mu.
Abin da nake faɗa a nan shine ƙoƙarin Maulana Amiru Lijaishi Malam Kabara shine shirya akan je ziyarar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Muka ɗau mota kamar 130 muka tafi Sokoto domin ziyarar Shehu Dan Fodiyo. A nan ne shi sarkin musulmi Abubakar shi kuma ya yi mamaki don ya gode wa malam, ya jinjina wa malam, sai ya naɗa shi sarkin yaƙin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Malam ya dawo da wannan kambi, muka ci gaba muna adiresin malam a shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka ta Yamma kuma sarkin yaƙin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. To ana wannan, ana tafiya, ana tafiya, Kadiriya tana tafiya. Ni ta ƙarƙashi na muka taɓa samar da kwamiti na farko wanda izama shine kwamiti mai kula da sha'anin ɗariƙar Kadiriya. Muka ɗauko gidaje daban-daban, manyan gidajen nan da na lissafa, muka mai da su kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Maulana Amir Jeshi. Wannan kwamiti da idinga yin abubuwa shine kuma i taho idinga shirye-shiryen harkokin ɗariƙar Kadiriya, yana zamanantar da ita. Muka kai ta talabijin, muka kai ta rediyo, muka kai ta gidajen gwamnatoci. To ci gaban da ta samu ɗin nan fa ya girma ya girma.
Kuma aka fara ɗan shige da fice da gwamnati. Gwamnati tana tsorata da taron Kadiriya na makibin Kadiriya, domin babu wani taro da ake yi a Najeriya da ikai wannan taron yawan al'umma. A wuni ana ambatan Allah, ana buga bandirai, ana kasidin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shauransu. Tafiyar ta tafi. To bayan Maulana Amirul Jaish ya rasu, ya yi wafati, a shi Karibu ya kama shugabanci. To kuma abubuwa dai suka yi ta sauyawa, suka yi ta sauyawa, suka yi ta sauyawa, har muka fahimci cewa an ari abu daga gurinmu, an ari riganmu, an fi mu rawa. Duk ɗariƙar da ka sani ta faru ne daga ɗariƙar Kadiriya. Duk ɗariƙar Tijjaniya an kai bi salsalata daga Kadiriya take, a Rusiya daga Kadiriya take. Kai ko ma waɗannan ahli sunna yanzu ka ɗauko irin su Ibnu Taymiyya ɗin da suke takama da shido, ai Kadirawa ne. Shan Ibnu Taymiyya ba kadire ne. Duk wani sufi da ka je ƙaraji to ba kadire ne. To a nan Najeriya sai waɗannan abubuwa suka fara koma baya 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 baya. Muga abu yana baya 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 baya. Waccan majalisa tamu, bayan mahaifina ya kasance ya jagoranci ita markazin ɗariƙar Kadiriya tsawon lokaci. Su lokacin da mahaifina yake jagorantar ta, Malam Makwarari da manyan mukaddamai members ne a wannan council ta ɗariƙar Kadiriya. Ita ce ɗariƙar majalisar ƙoli ta ɗariƙar Kadiriya. To sai kuma bayan rasuwar mahaifina sai na zama ni ne shugaban ɗariƙar, ni ne shugaban wannan markazi na majalisar ƙoli ta ɗariƙar Kadiriya. Wanda in aka zauna a nan ma, to shi ma a watan shakali ne kamar a abin a irin jagoranci na Ingila, ga president, ga queen ko king, ga kuma prime minister. So da haka Malam Karibu ya ci gaba da zama shugaban a gamayyar Kadirawa, ni kuma ina shugaban wannan markazi. Alhamdulillahi, yadda na zama shugaba nan ne ake ta neman aji. A cikin watan Oktoba sai ya zamana na tafi, mun yi tafiya mun je Baghdad domin ziyartar Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. A wannan zumra da muka je sai muka sha mamaki, duk irin kafullanmu da irin mutanen da suke Kadiriya, wanda mun zarce mutum miliyan 70 da wani abu a Najeriya, amma a ce Bagadaza suna cewa ba su san mu ba. Muka sha mamaki, ba ku san mu ba? Eh, me isa kaza kaza? Mu ne fa suka zaka suka ce ai ba ku da record a wajen mu. Ba mu da record. To yanzu ga mu, ai mana record. Allah sa mun tafi da waɗansu littattafan da muka bubbuga, muka wallafa, muka biƙa musu, kan ce ai muka mu mun kai ga cewa mun zama shehunai a ciki, mun yi kaza. Muka ba su tarihin kakanninmu da suke da ita shekara 700 ɗinnan da wani abu ba wani abu. Suka ce to yanzu a junanku ku zaɓi, ku je ku yi shugabanci a tsakaninku, ku zo mu ba ku jagorancin Ƙadiriya. Tun fa a Bagadaza a watan Oktoba na 2024, wanda mun tafi da a wakilci na khalifa na Alfa Salati, wanda shi ma ɗazu na manta ban faɗe shi ba, abokin gamayya ne na ɗariƙar Kadiriya na Malam Kabara. Mun tafi da halifa tasa Abdulaziz Alfa Salati. Da muka je muka ce wannan daga su ne daga mutanen kudu ne na Yarabawa, munan daga arewa muke, ga halifan Makwarari, ga na Alfindiki, ga na kaza, ga na kaza. To me kuke so? Farko ma suka ce to ko a bawa shi, aka yi wa shi Malam Muhammadu Sammani a muƙadda khalifan Malam Yusufu, aka yi masa tayi ko za ka karɓi ɗariƙar Kadiriyan nan shugabanci? Ya ce shi alhamdulillah baya so. Abin da yake yau shekararsa 80 yana koyar da tafsirin Alkur'ani, saboda haka ya fi son ya ci gaba da wannan. Wanda muka ta akwai Alai Shehu Alata, a ɗaya daga cikin abokan tafiyanmu, ya ce shi yana so a bashi shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka. Muka ce a'a, su ma suka ce a'a. Wannan ai akwai Almagili da aka ba shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka a yana Algeria. Saboda haka kai ka dai zaɓi wani abu. Sai muka ce kaga zaɓi sarki. Muka ce ai maka sarkin ɗariƙar Kadiriya na Afirka. Aka ce ai masa, aka rubuta.
To sai wacce kujera? Dan ba da girma sai muka ce ai a cikin tawagar nan tamu akwai Sheikh Abdulkadir Bazullahi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Kujera da take bayan shugaba mafi girma ita ce ta mufti. Sai muka ce a bawa Sheikh Bazullahi muftin ɗariƙar Kadiriya. Kun yadda? Muka ce mun yadda. Aka rubuta. Wa za a ba mataimakinsa? Suka ce a bani. Na ce a'a, a bawa gidan Malam Kabara mai muska ta mu ba su girma, mu ƙara masa kujera. Aka ɗauko shi Abdulsalam Al-Asmar, shi ma ɗan Malam Kabara ne, aka ba shi mataimakin mafuti na ɗariƙar Kadiriya. To sai daga daga ta zo kaina. To kai fa? Na ce ni a can ni ne shugaban ɗariƙa, ni ne shugaban markazin ɗariƙar Kadiriya ta Najeriya. Suka ce to shikenan, yanzu ma riƙe Kadiriya gata. Shugaban markaz dama ba za a shigo da wani, tunda a markazin ba wanda ya fi ka girma, to yanzu riƙe ta, kai ne shugaban Kadiriya. Ce to madalla. Alhamdulillahi, a cikin wannan kwanuka farko suka ɗauko hirka, wato kamar tuta, suka ba mutum huɗu: Halifan Ilori da Halifan Makwarari da Halifan Arusiya Malam Hussein Ahmad ce ɗaya kuda da Halifan Alfindiki, wancan wanda Malam Kabar ya karɓi Kadiriya a hannunsu. Sannan suka ba mu carbuna, suka ce to dukkanin ku mun mai da ko muƙaddamai, waɗannan kuma mun ba su tutoci. Muka yi godiya. Bayan kwana 2 shugaban sufayen a wannan gida, Sheikh Maulana Sheikh Rashid Kaka, a gaban duk waɗannan abokan tafiya tamu ya ɗauko littafin Fiyuratin Rabbaniya Lima Asiri Auradil Qadiriyya, wanda shine littafi mafi ƙololuwa wajen riƙe sirri na ɗariƙar Qadiriyya, wajen wanda ita tare auradin Qadiriyya, ya rubuta ya ce ijaza ce ga ta nan zuwa ga Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Ya sa hannu, ya sa rana, kwanan wata, ga littafin yanzu a hannuna a ya bani. Daga nan iza mana yana majalisi da muke halarta dukkanin dare da mu ɗin nan gabaki ɗaya. Shi halifan Ilori da Alata daga basu wannan tuta kawai sai suka ma tafi bayan kwana 3 ko 4 a Baghdad. Muku aka zaunar da mu, ana mana tadbiki, ana mana adab, ana koya mana al'amura, ana yawo da mu wuraren albarka, ana nuna mu. Shehu Maulana Sheikh Rashid Kaka ya sake ɗauko Dala'ilul Khairat na musamman wanda shi suke ba waɗanda suka naɗa, ya bani, gashi nan a gabana shi ma. Sannan ya ɗauko ijaza tasa, a ijaza ta gidan ta Shehu Abdulkadir, shi ma gata ya bayar. Bai tsaya a nan ba, ya ɗauke ni tare da su waɗannan karafka namu, muka je cikin hubbarar Sidi Abdulkadir, muka je ɗakin da Sidi Abdulkadir yake halwa, ya buɗe. A nan aka ba wa shi Maulana Bazullahi, aka ba shi takaddarsa ta zama muftin Ƙadiriya. A nan aka yi min abin da ake cewa talƙini, watan alaƙana mana ka wannan auradu, a nuna maka wasu asraru. A nan nima aka laƙana min a gabansu. Daga nan duk inda muka zo ko da su, dama majalisin ana zama da manyan malamai da baƙi wanda suka zo gidan Sidi Abdulkadir. To idan aka zo ana gabatar da baƙin da suke wajen, in na shigo sai an miƙe ga baki ɗaya. Shehu Rashid Kaka ya gabatar da ni a matsayin shugaban ɗariƙar Kadiriya na Najeriya. Haka muka tafi cikin yadda Allah. Cikin bugu da ƙari, littattafan da na bayar na talifi a babbar laburare na Sidi Abdulkadir suka ba ni takarda gata a takadirin shukuri, kitabu shukuri wa takdir, suka bani da suna na cewa zuwa ga Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari Al-Ash'ari Al-Qadiri. Domin sannan an riga an yi naɗi, to saboda haka takardar da aka rubuta ga ta nan, ita ma ta fito da ashek gata ta waccan ɗariƙa, ita kuma ta ɗariƙar Kadiriya gata. Shi wannan ijaza ta Fiyorat Rabbaniya ita ma gata, ga rubutun da ya nan da jan alƙalami, ga kuma littafin shi Dala'ilul Khairat ɗin, ga kuma shi kansa littafin Fiyuratul Rabbaniya ɗin da a jikinta ga littafin gashi. To ana nan bayar da waɗannan sun tabbatar da wannan naɗi, alhamdulillah.
Sai a wajen wata sai kuma muka sake haɗuwa da shehun ɗariƙar Ƙadiriya na Ƙashabandiya, Maulana Sheikh Abbas, Sheikh Sharif Abbasu a Samuri. Muka je, wannan wani ƙasaitaccen waliyi ne, malami gangaren, ya mana jarrabawa irin tasu ta sufaye, ya ɗauko ijaza ta Ƙadiriya na Ƙashabandiya ya bayar, ya ba mu mu huɗu daga ciki. Ni dai gatawa gata da sunana gashi nan, shi ma a lokacin abin da ke shi Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Wajen wannan ijazar mun gamu da karama mai ban mamaki, domin shi shau ɗin nan mu 12 aka miƙa wa sunayenmu. Aka miƙa masa sunana babu na cika a sa Makwarari, na alkunya da cewa tun daga yayana a Sheikh Malam Samani Makwarari, a bar shi shi ya wadatu da sunan. Amma da aka kai masa ya ce a'a, a mayar a ce Ibrahim Isa, cikakken sunansa Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Aka rubuta haka, ya ba da ijaza da wannan suna. Abin da ake nufi da ijazozin nan su ne tamkar takarda ta digiri da masters da ake bayarwa na ilimi da kuma ɗariƙa. Muka ɗebo takardun mu, alhamdulillah, muka dawo. A watan February Allah ya kaddara ɗaya daga cikinmu, wancan sarkin Ƙadiriya na Afirka, a shi Alhaji Abdulkadir Shehu Alata, ya kankarariyar makaranta da ƙaton masallaci a Lagos. Aka gayyato wannan shehi ya zo don ya buɗe wannan makaranta, kuma ya zo ya aza harsashi na babban ofishin ɗariƙar Kadiriya a Kano. A wannan zuwa nasa ne duk magana nan fa da nake tana na Malam Fuad a wayoyi mutane sun gaggansu. Da ya zo aka yi halara, aka yi komai, muka je aka sa harsashi, wanda wannan guri da za a yi headquarter ɗariƙar Kadiriya, Shehu Alata ne ya samar da gurin. Daga nan muka tafi makarantar Sheikh Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Ƙasaitacciyar makaranta ce wadda da aka kai bakon nan aka nuna mata ta ƙayatar da shi, domin yara ne matasa 'yan shekara 7 zuwa 12 suna ta hadda Alƙur'ani, suna ta ilimai masu yawa. A can Shehu Afifuddin, wanda mutane sun shaida tun da izo daga a Lagos bai rabu da hannuna ba, yana hannuna. Muka yi abu da aka yi a Lagos, muka taho, muka taho, muka taho har zuwa ran Asabar da aka yi taron gagarumin taro a Lagos. A nan nake ce masa, ya Maulana, ni mazauni na a Kano ne, in ka min izini zan tafi Kano in ci gaba da shiri na in tare ka a can. Ya ce ka tafi. Na dawo ran Lahadi 16 ga watan Fabrairu. A alhamdulillahi na sanar da hukumomin tsaro da shugabanni na gwamnati cewa muna da babban bako, a shugaban ɗariƙar Kadiriya na duniya zai zo Kano, kuma muna fatan za a ga an tare shi kaza kaza. Alhamdulillah, jami'an tsaro da 'yan sanda da 'yan sintiri da 'yan ɓoye da 'yan duk masu ɗamara suka bani taimako, muka je aka tari bakon nan da jiniya da komai, aka je aka sa rasashin nan. Da daddare za a yi gagaruma halara ta bandiri. Ya halarta shi shehun tare da rakiyar mutanensa a tawagarsa su huɗu ne ko su biyar. Lokacin na gayyato Sheikh Musa Alkasiyuni ya zo don ya halarci wannan halara. Allah ya sa ya zo, suka yi saɓani da shehunan ya tafi. Bayan an gama halara muka shiga wani suturum da mutane da yawa. Kan ya taho ya ce da ni, ya gaya shi Ubaidul Karrar, wani wazirinsa ne da suka taho, kuma shine shugaban ɗariƙar Kadiriya na Sudan. Sai ce shehu ya ce in an jima ka taho masa da rawani. Na ce to, wallahi na zaci a Shehu Alata za a ɗaurawa tunda a can ba a maɗararsa rawani ba, da aka zo nan ba a yi masa rawani ba, ko ba a bashi takarda ta cewa shi ya zama abin nan ba, ya zama shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka ba, sarkin Kadiriya na Afirka. Amma da muka yi wannan zama sai Shehu Karrar yake cewa da Shehu Afifuddin, a Shehu Alata Sarkin Kadiriya Asia da Afirka? Sai ce la, Sheikh Abdulkadir Jimo sarkin Kadiriya ne na a Afirka. Sai ce Bazulla, sai ce Kararu, ina rawanin? Saka ce ina rawani, sai na miƙa musu. Sai ce Bazullahi, naɗa rawanin nan, yanzu zan naɗa wanda zan naɗawa. Kawai sai ce Ibrahim, matso. Sai na matso da shi da Shehu Alata da Aliyu Ubaidullahi Karrar da Shehu Bazullahi, kamar yadda kowa ya gani ɗin nan, aka naɗa mun wannan rawani da cewa alhamdulillahi, shugaban ɗariƙa, kai ka riƙe Najeriya, kai ne halifa mu na Ƙadiriya a Najeriya. Wannan matsayi ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yinsa ba a Najeriya. Duk shugabannin da na ambata maka a baya, babu wani wanda wani ya zo daga haular Sidi Abdulkadir, ko kuma ma in ce halifa ta sa wanda yake zaune a buzunsa, ya zo ya naɗa wani a nan Najeriya, ba a taɓa yi ba. Kamar yadda kuka gani ya naɗa. Alhamdulillahi, a wannan naɗi aka yi ta murna, aka gaggaisa a wurin da mutane da yawa. Akwai irin natina, akwai shi Alfindiki a wajen, akwai shi Alkadiri, wani mukaddami ne na Fage, mukaddami ne na wata halara, ɗaya daga cikin halarorin Fage ta nan Kano, aka sa shi ma yana wurin. Har ma shi yake ce min ko za a ce da Allah Shehu ya mana ijaza, ya ba mu ijaza. Na ce ni ya gama bani ijaza, an kai kake so tambaye shi. Dama yaro ne mai basira, mai kankamba. Ya kwa tambaye shi, ya shehi, muna neman a ba mu ijaza. Bai taba ganin sa ba fa sai ran nan. Kwakwara nan ne ganin sa na biyu ya zo sannan muke Lagos, na gabatar da shi, na ce wannan shine ɗaya daga cikin matasa samari masu ƙoƙari, ana ce mai Jamilu Suleiman, har ma ya ci suna ana ce ma Alƙadiri. Shehu ya ce madalla. A nan ma Alƙadiri ke cewa ko za a bani dama in fassara huɗu baccan. Na ce Alƙadiri, karambani ba daɗi, mu tunda dai alata shirinsa ne wannan, mu ƙyale shi. Washe gari ma ya zo guri na a Lagos, ko za a kai ni gurin Shehu. Na ce yanzu a ƙarƙashin shugaban ɗariƙar sarkin Ƙadiriya na Afirka muke, ka bari in ya zo Kano sai ka zo. Wallahi abin mamaki, akwai abin da ban faɗa ba. Ana yin abin nan, Shehu Alatan nan ya kira na, ya yi gaggaya min, to ni fa kaga kaza kaza kaza, yanzu ka zama shugaba, ni kaza kaza. Na ce ai ba komai. To wannan shine tabbacin zama na shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka, na Najeriya, astagfirullah.
Awesome. Mun gode maka Khalifa, wato Ibrahim, shugaban Kadiriya na ƙasar Najeriya, ke tare da mu on Qibla FM. Khalifa, Allah saka maka da alhairi, domin ka san wannan tarihi ma wato yana da tsada, sa'an nan kuma wasu kuma suna take notes. To kai kuma ka gama assignmentin ka yau, domin da muka kira za mu yi magana da kai, ka komo na wani gaisuwa na taziya kana kaiwa, kuma al'umma suka bukace su ji wannan tarihi, shi ka kyautata muna lokaci. A Khalifa, in muka ci gaba yanzu haka, abin ya bayyana karara kamar inda za a yi zancen halifanci na Kadiriya ƙasar Najeriya. To shekarun da ya wuce nan duka ana zama dai ne ba takarda. Manyan Kadiriyan da ke Baghdad ba su ma san da zaman wani structure, wani leadership structure da aka kafa Najeriya ba. Amma cikin ko Allah kuma gashi nan an baka na farko cikin history wanda yake kana da takarda proven. Yanzu Malam Karibu, da ka dawo from Baghdad aka baka wannan position na, da ka dawo, shin ka ba shi information ko a wa'annan manyan nan na Kadiriya daga Baghdad sun sanar da shi kaman kujeran da yake kan nan ba su san da zaman kujeran ba, ga wanda ke da kujeran, ga kuma me wato wannan makamin shine kai, sun sanar da shi ko dai shi bai da labari?
A'a, shi Malam Karibu yana da labari. Domin har kwana 2 da zan tafi muna tare da shi lami lafiya. Ina shugaban markaz, ina shugaban a tafiyar da maukibin Kadiriya wanda za a yi kwana 2 kafin na tafi.
Ni na jagoranci mitin ɗin da aka yi, muna tafa lafiya. To akwai wata damuwa wadda shi bai ji daɗi ba da na tafi Baghdad a tare da Abdulkadir Jimo. Shi Abdulkadir Jimo da shi ba sa ɗan yi shiri sosai, suna da ɗan rashin jituwa kaɗan. To sai shi Malam Karibu yana ganin yaya ne na bi wannan Abdulkadir Jimo mun tafi Baghdad. To ni kuma tafiya Baghdad ko a keke ne za a tafi, ya kamata na bi wanda za mu tafi da shi. Muka tafi. Bayan da muka dawo, duniya baki ɗaya har Malam Karibu sun shaida da wannan abu na da ya faru. Ban ɗauka akwai matsala ba, saboda mai? Saboda ko a lokacin har a yanzu ana kiran Malam Karibu shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka. Ni ko ba ni da damuwa in ya zama shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka. Zuwa yau da ake wannan maganganun, har yanzu Malam Karibu bayan ya ga naɗin nan ya san shi, bai ce shi bai yadda da naɗina ba. Abin da kawai ya faru shine ya yi tafiya, ran da zai dawo Kano, rannan Sheikh Afifuddin zai zo Kano. Sai muka yi mamaki. Bayan mun ba da sanarwa, na ba da sanarwa ni cewa ina gayyatar mutane Kadirawa daga ko'ina su zo su tari wannan shugaba namu na duniya. Sai kuma ga wata sanarwa a daren da gobe zai zo, ana ba da sanarwa cewa a fita ma a tari kuma Malam Karibullah zai zo daga Abuja ƙarfe 10 na safe. Jami'an tsaro sun sha mamaki, suka tambaye ni, a kai Malam Kadiriya Najeriya, Malam Karibu bai san da zuwan bakon nan ba ne? Na ce ai ban san ko ya sani ba, domin baya ƙasar lokacin da na ba da sanarwa. Yana Cairo. Amma ni ma na ji yau da safe an ba da sanarwa cewa zai dawo. Alhamdulillahi, ya zo ƙarfe 10 aka tare shi. Mu da bakon nan ya zo, muka je muka ziyarci kabarin Maulana Amirul Jeshi da iyayenmu. Don kabarin iyayenmu shi ma ina nan inda shi Amirul Jeshi yake, mahaifina da Malam Yusufu da mahaifana, kai hannawa kabarin ma yana nan wajen. Ka san na tanadi kabari na yau shekara 45. Saboda haka muka tafi. To da magariba sai muka ji Malam Karibu ya yi wa ɗan uwansa Sheikh Lasmar waya. Yana cewa an gaya masa Shehu Afifuddini zai zo ya gan shi a gidan Kabara. Mamaki ya kama shi, ce wallahi shi bai sani ba. Mamaki ya kama mu. A maimakon Shehi Karibu ya zo inda muke ya ga shehun nan shugabansa na duniya, ko da shi yana na Afirkan, amma ya harɗe yana jiran wai Shehu Afifuddini ya je ya gan shi a Kabara. Wannan ta tashi hankalinmu, mun yi duk abin da za mu yi domin ganin haka bata faru ba. Don zai zama kaskanci ga mu kai shugaban ɗariƙar Kadiriya na duniya, Halifan Sidi Abdulkadir, mu kai shi ya ziyarci muƙaddami halifa guda ɗaya a cikin dubbai na Najeriya. Saboda haka ya tafi, muka bari muka zauna. Washe gari mun zo da tuta ta Kadiriya da hoton Shehu Afifuddin. Muka zo mai da shi cewa Kadiriyar jiya fa da ka naɗa, yau ga ta ta ne maka lale marhaba. Aka nuna ga hotonsa, ga rubutun da Najeriya, ɗariƙar Kadiriya Najeriya, ya yi murna, ya tsaya muka ɗau hoto da shi a bayan wannan tuta. Ya gode mana da cewa a'a, daga naɗawa har mun fara aiki. To ya hore mu da ayyuka da yawa da yake cewa lalle mu. Daga cikin abin da ya hore mu da shi, ya samu labari Kadiriya ta an wuwuce ta da yawa. Kadiriya waɗansu ma da yawa sun daina yi. Kadiriya ta dai yi sako-sako. Saboda haka ya bani mandate kar a kawo, kar mu kwana 100 Ban ba da rahoton a kwana 100 na yi wani abu muhimmi wanda ya canza alƙiblar tafiyar ɗariƙar Kadiriya ta baya ba. Alhamdulillahi, na masa wannan alkawari, muka raka shi ya tafi. To a wannan alkawari da muka yi nefa, muka ga fafutukar mu ba za ta cika ba ta wannan neman abu, ta wannan ƙoƙari da zamu yi, sai mun dawo da kowa kan siddi. Irin mutanenmu da suka tafi jagorancin Kadiriya, Malam Kabara ya wafati ya bari muna ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyin irin na Wahabiyya wanda ake cewa Izala yanzu. Muna rigima da su, ya yi kasidu, ya zambace su, ya faɗi abin da suke na cin zarafin Ƙadiriya da cin zarafin ma'aikin Allah. Ya mana wasiya kada mu yadda mu haɗu da su. Duk da cewa ya yi wahada Islamiyya, to wanda izo ko da a Wahabiyya ya zo, amma ya yadda cewa darajar Annabi tana nan, magabatan mahaifan Annabi suna nan a musulmi muminai, jikoki da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ababen girmamawa ne, sahabban Annabi ababen girmamawa ne. Malai ce to kan mu kauce daga wannan. To kawai sai muka ci to bari mu fara ta wannan aikin, mu karkaɗe wani relationship ɗinmu, mu karkaɗe cewa babu mu ba zama da 'yan Wahabiya. Daga nan muka ɗau abu muka fara kai irin su, muka kai su kotu, muka dinga ɗauka tunda Najeriya ta zama ƙasar shari'a wadda komai fara a tafi kotu, muka dinga ɗaukar su muna kai su kotu. Duk wanda ya ce magabacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wai ya dogara da wani magana ta hadisi, ya wai suna wani guri, to ya zo ya faɗa, muka kai su kotu. Wancan ya gaigaya malam na Kabara magana cewa muka kai shi kotu. Wancan ya zagi yan takuta, muka kai shi kotu. Muna nan muna fafata da su. To wannan fafatawa da su da muke yi, kaga dole shi Kadirawa su ga kamar muna taɓa Malam Karibullah saboda zumuncin da yake tsakaninsu da shi. Kowa ya sani a Najeriya irin inda aka dinga nuna su tare da su Balalau, su wannan 'yan Gombe, suna zuwa gurin gwamnati suna kaza suna kaza. Ha, mun tafi tun farkon abin nan muna cewa mu a matsayinmu na a wakilan Kadiriya ƙarƙashin jagorancin shi Malam Karibu, a ya sayyadi, wannan haɗakar ba ta da kyau. Wannan haɗakar kamar za ta ƙaryata abin da Malam Kabara yake faɗa. Malam ya zambace shi yana cewa tur da Wahabiya, 'yan wutar hawiya, fal amawan gari, ba ni ƙaunar ku ba, makiya auliya, makiya anbiya, makiya sayyidi, shugaban shugaba. Amma karmakallawa kai kana tare da su, babu dalili. Ya mana kunnen gawa. Ba mu sake tsintar kanmu ba sai gashi an zo ana shi wannan ɗan tonaro ɗan Bello ya zo ya fasa kwai, yana cewa an yi kira, an zauna da shugabannin ɗariƙu da na ƙungiyoyin Izala, za a yi Qur'an Festival. Shine a tara a yi festival. Nan na daina gani, sai na daina gani, na ce ya Qur'an za a yi festival? A fil Qur'an da ayoyin Allah za a yi isti'za'i? To mu ba mu yadda ba. A nan muka fara cewa ba mu yadda ba, kuma muka ba da gargaɗi cewa malam, in kana cikin mutanen nan, to kar ka yadda ka ambaci Kadiriya.
Shi Malam Karibu.
In ka tashi, shi Malam Karibu na gaya mai publicly, na faɗa a air, na ce mu yanzu har yanzu bai zo ya gaya mana za a yi Qur'an Festival ba, amma na san da wahala ya gaya mana. Amma shi ma ina kira gare shi kada ya kuskura ya kiran mu cewa Kadirawa ku zo ku yi Qur'an Festival. A matsayina na a mai riƙe da Kadiriyar nan ba zan yadda ba. Alhamdulillah, ya ji wannan kira da suka zarce dai sai sun yi abun. Ya zo ya kira cewa jama'ar musulmi yake kira su zo su yi Qur'an Festival. Aka kawo rabe-rabe, aka yi rarraba wannan kujeru na Qur'an Festival. To not knowing to them, ba sani ba, magana Allah yana can, wa makaruwa makar Allah wallahu khairul makirin. Mu muka shiga kulle kulle ta ce Allah kar ka bari a yi Qur'an Festival ɗin nan, domin aka yi Qur'an Festival to an tsokano Allah. Musibar da muke ciki a Najeriya wallahi sai ta ninku.
Saboda ba a taɓa mutum, ba a taɓa abu biyu Allah ya bar shi, ya bar abin lami lafiya. Ba a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar wannan al'ummar su zauna lafiya. To gashi ana taɓa shi, kuma zuwa kuma taɓa alƙur'anin, ko ba a taɓa alƙur'ani Allah yake ina bari. Yana cewa Allah yana faɗa da nasa alƙur'ani ce da ayoyin Allah ne kuke istihza'i. To Allah ya kashe wannan abun bayan sun bayyana a cikin Qur'an Festival. To kaga wannan ta daɗa jawo mana cewa wancan jawabi da na yi, to kamar ina nuna yatsa kenan ga shugabancin shi Qaribullah.
Kuna sauraron Mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci shugaban Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba dai ciki tare da mu, wato Khalifa Isa kenan, Ibrahim Isa shi ke tare da mu, ya shige da mu deep, very deep, kuma yana kyautata muna domin muna koyon tarihi, wasu ababen da yake jama'a ba su sani ba, wasu kidaye suka sani sun sani. Domin ka gani hakan ga muna jin Kadiriya, Kadiriya, Kadiriya kullum ga shekarun ga duka mu samanin mu ne kaman inda ma abin ya fito an san da game da shugabancin da ke Najeriya nan. In haka za ka ce wani Malam Karibu shine wato shugaban Kadiriya na Afirka, kullum wana fada haka, shi jama'a na gan kaman kila ko wani stamp ne da aka bashi wurin manyan. Amma da shigowan shi jikan Sheikh Abdulkadir Jelani Nigeria, wurin nan ne abin ya tonu kamar a ce ba haka ba ne. To yanzu ga takardan hannunka, an baka kujeran, wato manyan tafiyan Kadiriya sun dibiya ka kai. Gwamnatin na Kano da kuma Nigeria, wani irin haɗin kai suke baka? Domin kaga sun saba da wani ya claim, shi yanzu ga wani kuma ya zo da takarduna wanda yake official, an ba shi stamp, shine kai shugaban Kadiriya na Nigeria. Wani irin haɗin kai suke baka a cikin jihar Kano, gwamnati da kuma federal? Na'am.
Malam Fuad, ka cika tone-tone da yawa. Da kafin baka wannan ina son in ce da kai, ai bayan wancan ijaza da aka bayar, akwai council ta ɗariƙar Kadiriya ta duniya. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim. Sun aiko min da irin manya-manyan littattafan da za su yi min jagoranci a cikin wannan ɗariƙa. A ciki akwai Tarihun Nuqaba'i fi sirati Imam Abdulkadir Kailani, wanda take faɗan waye Sidi Abdulkadir ma, ka gan shi a hannu, ka gan shi nan. Sannan akwai Usulu ala Sheikh Abdulkadir Jilani wa intishari ɗariƙati, yaya ɗariƙar Kadiriya ma ta intishari a duniya, sun masa littafi, shi ma aka aikon da shi don in san ina nake taka, ina zan yi, ka gan shi shi ma. Sannan akwai littafi a Fatahun Rabbani, wanda karatu ne, darsa ne da Sidi Abdulkadir yake wa Kadirawa wasiyarsa, Fatahun Rabbani. Wannan littafin sannan aka karanta shi ina da shekara 10, a can makwarari ake karanta mana shi. Yau sai ga shi an kawo min shi, ka gan shi. Sannan akwai littafi Sirrul Asrar wa Mazhar Anwar fi ma ya taji ilaihi abrar. Wannan sufanci ne zalla wanda yake nuna tafiyar da za ka yi tun daga alifin da ba'un da ya'un har zuwa kai wusuli. In ka karanta Sirrul Asrar, ba bakon littafi ne a Kadiriya, ka gan shi. Sannan aka aiko da a wannan Majalisu Sheikh Islam sai na Abdulkadir Jilani, irin yadda ike koyarwa da yadda koyarwarsa take, kaga shi ma ka gan shi nan. To haka daga nan kuma akwai littafi wanda yake da ana ce masa Safinatul Qadiriyya. Safinatul Qadiriyya littafi ne wanda yake da sirrika iri-iri da ƙasidun Ƙadiriya iri-iri da irin ƙuduban da suka bayyana a Ƙadiriya suka samar da auradai, duk ga su an kawo min aka bani. Malam, daga waccan bayan waɗannan akwai Diwanul Aqdab. Duk kudubin da izama ya bayyana a bayan Sidi Abdulkadir, to majmu'ar tarihin duniya An kawo wannan kuɗibi da shekarun da ya faru da shekarun da ya haye wa fati. Wannan yana nan, shi bai kai a ɗauko tukuna a fara nunawa ba. Domin Malam Kabar yana cewa wa kam fa kan fiha min al asrar aktumuha mahafatal ashrar. Malam da ya sami irin waɗannan matakan sai ce na ɓaɓɓoye waɗansu da yawa saboda tsoron ashirarai wanda za su yi istihza'i da wannan abin da na samu. A Malam Fuad, tambayar ka ta zo kan abin da ya faru ko gwamnatin Kano ya muka da su. Ai kira farko da na yi ita jihar Kano na fara ba ca ne ta ban goyon baya ba. A fara mata nasiha na yi kwatankwacin abin da Sidi Abdulkadir yakan yi in ya tarar da sarakuna. Na ce gwamnatin jihar Kano ni ba ɓawaye ba ne a gurinta, a matsayina na mutumin Kano, a matsayina na Bakadire, kai a matsayina na ɗan siyasa ma akwai dandamalin da muke zama da su, domin kafin wannan mukamin ni ne mataimakin a council, wata majalisar ba da shawara ta jam'iyyu guda 18 na jihar Kano, wanda muna zama da gwamna da sauransu. So ni ba bakonsu ba ne. Kuma sai na ɗauka babu wani muhimmin aiki da ya kamata na fara yi irin na bukadin sakacin da ɗariƙar Ƙadiriya ta yi har aka kulle mata babban ɗanta, babban malami a cikin ɗariƙar Ƙadiriya, babban mutumin da ya fi kowa mabiya a ɗariƙar Ƙadiriya, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Wannan mutum, wannan bawan Allah, tun da ake tafiya da shi abin da ya sa ya tafi.
Na'am. A gyara sayuwa, a Khalifa ke bayani, shugaban Kadiriya na ƙasar Najeriya. Shi ke tare da mu on Qibla FM. Na'am, a Khalifa, ana jin mu, a ci gaba. Na'am. Na'am. Yana samun break cikin networking shi nan. Technicians da ke kusa da Khalifa su get to work, ya so su stabilize mishi connection ya ci gaba da bayanat, domin wannan very exclusive ne, wato presentation on Qibla FM. Muna so abin yana kuma shiga, kuma alhamdulillah yana shiga, tarihi na fitowa ɗaya bayan ɗaya, kowane ji yadda abin yake, kuma bakin shugaban da kanshi yake magana. To wannan ya fi muhimmanci da ka je ka ji shi from wani source daban. Wannan shugaban Kadiriya na Najeriya gaba dai shi ke magana, shi ke magana, yasa ya san abin da yake fadiwa. Sannan kuma abin da ya burge mutanen duniya ne shine takaddunan da yake ya nuna shugabancin shi duka yana nan tare da shi. Kuma wani abu ne da yake yana da very unique, domin su da yawa cikin Africa za ka ga mutane ana zaune kan kujera da wasu manyan-manyan titles, amma ba wani recognition, ba wani takarda, ba wani stamp kan kujeran. Shi yasa shi nashin nan ya kamar an turn page ne, wani abu ne different, wani abu ne da yake in ya ce shi ne shugaban Kadiriyan da ba da bakin shi zai fada ba, ga takardu nan ya nuna haka nan. Shi yasa in akwai abin da yake ya gano Tijaniya, ya gano a Kadiriya, zan ce ya gano Kadiriya na ƙasar Najeriya, to kagan shi ya cancance ka samu wato maganan nan bakin shi, don ka samu maganan nan ka same shi bakin shugaban kenan, which is brilliant. Shi yasa muke jin daɗi wannan tattaunawa ga. Na'am Khalifa, welcome back. Kana A wato game da Sheikh Abdul Jabbar, kana bayani.
Adina na tsaya. To kamar da nake gaya maka, Sheikh Abdul Jabbar ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Maulana Amirul Jaish, ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Sheikh Nasiru Kabara. Ya samu karatu, ya fara karantarwa, ya samu haske, ya ga idan ya tsaya a wannan farfajiya ta cewa ga halifan gidansu, to shi ba zai yi abin da yake so ba. Ya tafi ya kafa masallaci da makaranta, ya samu goyon baya, ya samu muridai da yawa suka bi shi.
Wannan dabara, wannan abu da ya samu da haske da ya samu, ya tada hankalin 'yan uwansa, musamman khalifan gidansu. Yana ganin a shi yana halifa, gashi ba shi da mutane, wannan kaninsa ya ja mutane. Ita kuma gwamnatin wannan lokaci ita ma tana ganin a yanzu wannan mutumin da mutane haka. Kuma wani abin shiga tsakanin, suka so su ja shi don a yi wata mu'amala, ya ƙi yadda. Ɗauka shi sufi ne, ba ruwansa da gwamnati. Can kuma abokan hamayya, dama yana casa 'yan wahabiyan nan, 'yan izala, yana casa su irin hadisan da suke yakushin ma'aikin Allah ko 'ya'yan gidan ma'aikin Allah, yana yakushin su, yana far musu. To fa nan sai aka yi ganganko, aka samar da wani abu da ake ce masa maja, ganganko na malamai. Aka yi mai irin abin da aka yi, irin yadda aka yi tarihin Malam Zulke ɗin nan. Kai ka ko kuma irin abin da ake yi a 'yan kura Kano, a ce ka zagi Bala. Kana tafiya ka wani zo ce ka zagi Bala. Ya dalla mamari da kun tsaya faɗa, ɗan uwansa ya sace ma kuɗi. Haka aka yi masa. Aka yi gangan ko da gwamnati da ƙarya da haɗaka, aka ce ya faɗa ma'aiki a magana. Wai waɗancan kuma su ne za su zo su ne shaidu. A kai shi aka garkame. To ina zama shugaba sai na ga haƙƙin ɗariƙar Ƙadiriya, bai kamata na je ne bacci malamin nan yana kula a gidan kurkuku ba, bayan na san zaluntarsa aka yi, ba halinsa ba ne, ba karatun da ya koya gidansu ba ne. Yaya mahaifinsa zai zankaɗi wahabiya wannan, shi kuma ya koma ya zo yana ina bin tafarkin babansa, yana zankaɗar su, muna jin daɗi, kuma a ce shi ne ma ya zagi. Amma ka san aka yi abu da gwamnati, ba abin da za a yi sai abin ya zama kamar haka. Saboda haka aka kulle. Da haka abin da ya na farko shine ne kira ga gwamnatin jihar Kano, saboda ina ganin shi Abba gwamnan Kano mutumin kirki ne, kuma na ga yana ne manya masala wa ya hana zalunci. Domin an je an ɗebi shinkafan mutane a gwamnatinsa, mutanen da suka fi kusa da shi, an yi rigimar shinkafa, ya zo ina ta faɗa. An yi rigimar abubuwa dai haka, yana ta nuna baya son ai zalunci. To sai dai amfani da halinsa na fara yi masa text cewa gwamna, ya kamata muna yaba maka da abin da kake yi, amma ya kamata ka kula da alkawura da kai wa mutane, musamman wanda suka zaɓe ka, kuma ka kula da makiya. Wannan na yi masa text nan ne bayan da Allah ya haɗa mu da shi, ya zaci wani magana zan mamma ko in ce ina son wani abu. Na ce a'a, kawai ni so nake kai abin ka, ka gyara tafiyar ka, gwamnatin ka ta kyau. Na tura mai da wannan sako. To daga baya da maiden address ɗina na zama shugaban ɗariƙar Kadiriya, sai na ce ina kira gare shi gwamnati ta tsaya, ko dai amfani da matsayinsa na executive governor ya pardoning ɗin wannan, ya neglecting wannan shari'a ta Abdul Jabbar, ko kuma kada ya yi abin da gwamnatin baya ta yi, ya bar shari'a ta tafi babu ruwansa. Wannan kira da ne masa, alhamdulillahi, na ga ya shiga kunnensa, domin ta kafa kafa ya turo ya ce da ni ya amince da zama na shugaban ɗariƙar Kadiriya, kuma da Allah in ci gaba da ba gwamnati shawara, kuma da Allah waɗannan mutane in dinga lura da abin da yake faruwa a gwamnati, na lalle za ta bari a yi shari'ar nan ta gaskiya, kuma in dinga sanar da jama'a ta. Na masa wannan alkawarin, kuma ina sanar da jama'a akan wannan. Ita ma gwamnatin tarayya, duk da abu ne na tsaro na waye, duk mun sanar da su, tun mun rubuta jami'an tsaro na ko ina na nan, AIG, IG, Commissioner of Police, DSS, duk mun rubuta musu cewa I have emerged as a leader of Kadiriya na Najeriya. Da yawansu sun aiko min da taya murna. Daga nan kuma su ma irin ɗariƙar Tijaniya ƙarƙashin Shehi Shehi Mai Hula ya yi min cappa, yana ca da shi da mutanensa. Akwai dattawa su ma na izala ɗin, irin wanda suke yan ya kamata, wanda su ba za ka ji sun yakushi ma'aiki ba, ba za ka ji sun kafarta wani ba, irin su Malam Abba Koki, shi ma suka yi min suka yi cappa. Sannan gida irin gidan Malam Isa Rabiu, akwai mataimakin halifa tasa shi Gwani Yusuf, Shi ma suka aiko suka ce sun yi mubaya. Daga nan kuma kadira daga kurare shatta jihohi da ko'ina, yau kwana na 64 a dare da rana muke karɓar mutane su ne mana Allah ya kama. Wannan shine abubuwan da muke ciki a yanzu.
Brilliant. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu shugaban Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba ɗai, wato Khalifa Ibrahim Isa, shi ke tare da mu, yana ba mu bayanat, ya shiga da mu ɓangare daban-daban daban-daban, kuma yana samun haƙuri kuma da tambayoyin da muke mishi, domin wasu ababen ma in ba domin muna tambaya ba, kila ma yi shiru ba za a ji bakin shi ba, amma dole ne mu yi tambaya domin al'umma su shaida su san tarihin abu, domin ka san Khalifa, wata rana za a zo ana tambaya, ka gani, in ana tambaya shi a zo a ce to an ji bakin shugaban da kan shiga ga tarihin, ka gani, shi sa yana nan hakki ne a kanmu in muna tambaya mu yi wasu tambayoyi, ko da bai muku comfortable, mu dai mu yi domin al'umma su karu kuma domin mutanen gobe. Akan haka muna jin daɗi yadda kake samun haƙuri kake wato
ba komai, Malam Fuad. Shi a addinin Musulunci abin da ya ajiye, an ce fasalu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ba ku sani ba, ku tambayi wanda ya sani. To cikin godiya Allah, ka gani ai ahli zikir ne a cikin ɗariƙar Kadiriya, tunda na fara ta tunda aka haife ni. Na yi ta ina jariri, na yi Kadiriya ina shan nono, na yi Kadiriya ina ɗan yaye, na zama kana ina Kadiriya all my time. Akwai mataki na Kadiriya, na fara daga ɗan yin kasida da ɗan yin sahana, na yi shawus, na yi muƙaddami. Alhamdulillahi, yau gani na kai kujerar ƙarshe a Najeriya. Kuma ina fa sa rai, ka gane, ni ina sa rai in zama ɗan majalisar koli na ɗariƙar Kadiriya ta duniya. Eh, saboda insha Allah ina sa ran zama haka.
A Khalifa, kaga kafin wato shi Khalifa jika na Sheikh Abdulkadir Jelani ya zo,
Sheikh Afifuddin.
Sheikh Afifuddin, kafin ya zo su naɗa ka wannan shugabanci na shugaban wa na Kadiriya Najeriya, mutane da dama suna kallon kaman matasan Kadiriya ba karatu, an bar karatu, wato ana zaune ne kaman wato ba organization. Wannan maganan nan wasu kuma sun faɗi wai gaskiya ne, wai da an san Kadiriya da karatu, amma an zayen lokacin da yake almajira an bar karatu da sauransu, sai dai wani manya-manyan magana. Wani vision kake da shi da za ka komo da almajirai kan karatu, domin karatu shi ke sa malamai ko almajirai su afana da al'umma karatu mai kyau? Wani vision kake da shi?
Ai mutane fahimta ne ba su yi ba. Watan a gyaɗa ce aka zuba ta a kwalaba. Mai ƙwarin tana ƙasa. Da aka zazzago za a fito da ita, sai wata 'yar ƙarama ta zo ta yi diagonalin, watan ta kaikaice a bakin kwalabar. Ta hana manyan fita. Abin da nake nufi a nan, Kadiriya ɗariƙa ce ta ilimi wadda waɗancan gidajen da na lissafa maka, kowane gida gida ne na ilimi. In ka ɗau gidan Alin Kumasi, gida ne masu ilimi. In ka ɗau Tudun Nufawa, gida ne wanda duk iyayensu rayuwarsu ba abin da suka sani sai ilimi. In ka ɗau gidan Makwarari, malamai ne. Ita in ka ɗau Makwarari ma ta ƙyanƙyashe muƙaddamai sun kai guda 100 wanda dukka zaurukansu ana karatun ilimi. Amma me, a wani irin mentality, watan irin abin da na saba, sai kowa ije yana ta iliminsa yana riƙewa a kan kansa. Amma shi shugaban babbar ƙungiya, shugaban babban muƙaddami na Kabara, to shi ga shi a gaba. To kuma ya hana waɗancan gyaɗa fitowa. Ah, ba shi na gaya maka shine dalilin shi ma Abdul Jabari ya gudu ya je ya bayyana kansa, ya burtso da iliminsa ba. Yanzu ba wai bishin ba, Kawai ni vision ɗina yanzu shine ina neman in samar da kafafen yaɗa labarai. Alhamdulillah, na samar da Kadiriya Radio and Television, na samar da Kadiriya Television Amos, kuma na yi kula ina haɗa kai da wasu manyan gidajen talabijin inda za mu muna nan muna holin malaman Kadirawa tan duniya ta daina kallon cewa ba mu da malamai. Wallahi wallahi, yanzu daga kwana 60 ɗin nan ina da malami karab da masana, ina da 1000 a ƙarƙashina. 1000 over. Ina da hafizin Alƙur'ani baƙadire sama da 1000. Gangaren fa ba wai nan hafizatun katibatun.
Alifa, Yadda kake gudun ga zaka ƙwace Najeriya gaba dai ɓangaro wajen Kadiriyan zaka shiga ɓangarorin ka kwaso kowa kenan yadda kake gudu.
hafizun katibun. A'a, tsaya ka ji. Ai da muka fara sa karatun, ai sai da muka nemi albarka cewa waccan babbar zawiya ta Malam Karibu, muka ɗauko karatunsa muka saka. Don a san cewa a lafiya muke. Muka ci gaba da sa karatunsa, ko bai ce a daina sawa ba. Amma kawai abu ne da ya bamu wani irin mamaki, muka sa karatunsa a cikin awa 6 ya samu viewers a mutum 2,500. Alhamdulillah. Sai muka zo muka saka a karatun Malam Abdul Jabbar, a cikin awa 1 muka gan shi da viewers mutum 9,000. A cikin awa 3, awa 6 muka gan shi da mutum 30,000. To ka san wannan abun naku na rediyo wani lokacin kamar ribarsa kenan. To dole muka fi saka karatun. Amma kaga muka ɗauko karatun Malam Musa Alƙasiyuni da kansa ya zo ya ba da muhadara a wannan gidan rediyo. Muka ɗauko Malam Askiya ya bayar, muka ɗauko Malam Bazullahi, shi dukkan sun zo sun sa albarka a wannan shugabanci da kuma wannan gidajen rediyo. Saboda haka yanzu ba dare ba rana muna ta sassaka malamai. In aka koma ana duba irin su Taswira Television, za a ga da Kadiriya Rediyo, za a dinga ganin malamai, ana ta sa malaman Kadiriya. Wannan a nan kusa ma muna da wani tsari na vision ɗinmu, ka gane? Shigen a waccan mukabala da aka yi, ana ganin an kada Abdul kamar Kadiriya ba ta da malamai. To na fara zan yi kira, kai yanzu ma na fara. Za mu ware sati mai kiran duk wani malami wanda ba Bakadire ba da abin da ya koya, ya zo mu ajiye tebur da talabijin. Idan ya zo mu hutasar ya koya, ɗauko ifi iyawa, ɗauko Bakadire wanda ya iya mutasar mu su gwara a ciki. Idan mutum tafsiri ya fi iyawa, in ɗauko Bakadire in sa ya zauna, na tabbata sai mun kada su baki ɗaya. Dan ina son nuna mutane raunin ba daga muridai ba ne, daga jagoranci ne.
Leadership.
Mu an koya mana biyayya da bin na gaba. Saboda haka inda muka bi malam sai muka zo muna bin Kariba haka. Muna ta limewa, sai da muka ga ai za mu lime a daina jiyo sunanmu, a daina neman mu, muka koma irin wannan matsayin da kaga ana kiran mu ba malamai a Kadiriya, ba hafizan Qur'ani, ba kaza, tafsiri ake yi. Aka zo aka sa Fantami yana yi irin salon da yake, sai aka yi mana gori, aka ce wai ai ba ma tafsirin masur mun, sai dai mu ja qala Allah, Allah ya faɗa, shi kwai shiga wannan aya. Kawai sai na nemi taimakon Allah, sai ga shi duk irin karatun da Fantami ke yi shi muke yi a tafsirinmu. To wala kuma akwai wanda ya ninninka ni. Akwai wanda suka ninninka ni.
Shi sa akwai
Saboda haka yanzu gari ya waye, shi sa kaga suna ta tsalle, suna ta munna, suna ta zuwa cappa, suna sun ga gurin zama, suna sun ga shugabanci.
Nisa kuna da talent nan, amma an zauna kansu ne aka bari ba su siro wasu.
An zauna kansu, an zauna a malam, mutum a shekara ba zai zo iga shugabansa ya zauna da shi minti awa 1 ba. Mutum ya taho daga Niger State ya zo gurin shugabansa a Kano, amma iyakarsa ya gan shi a cikin mutane awa 1 ya tashi ya koma Niger.
Yanzu jiya jiyan nan mukaddamin mu na Bagwai mahaifiyarsa ta rasu. Ah, shi in mahaifanmu suka rasu, su su dinga hawo mota suna zuwa su ne mana gaisuwa, su iyayensu su mutu ko wani abin alheri samu ya zuwa. Muka ɗau mota muka tafi, muka ce tunda muna kusa da Shanono ma muka shiga Shanono, muka ce tunda muna kusa da Bichi muka shiga Bichi. Duk muka kira mukaddamai suka yi ta tsalle, suna ganin yau shugabanmu ne a garin, a ƙauyen nan.
Leadership by example. Na'am.
To suka damo irin furarsu, ba mu ce ba ma kyankyamin su, muka karɓa muka sha. Saboda su sun gama kwanan nan suka zo local government 14, sai suka ga ba a cikin sati 2 yau shugaba ya je musu ma. Kuma yanzu su zo su ɗauko waya kowane minute da mukaddami kawai sai ya buga min waya, duk suna da wayoyi na. Mukaddam yau wani ma ya bugo na Mun Jibir, Mun Jibir ne. Na ce to mukaddam muna lafiya, ce so nake a mun izini mata ta ɗazu ta haihu, ina son in sa suna kaza. Na ce nai maka. Kaga wata interaction na soyayya da juna da muke haka ne abin shine asalin
yana motivate kuma youth in suna cikin tafiya, kuma suna feel kamar ana ba su equality, suna feel kamar ana ba su access, in suna da wani tambaya ne su zo a answer, yana motivate su. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
A to ba kuna gani ba kuka ce?
Wannan gaskiya.
Duk duniya tana ganin suna zuwa, samarin nan su zo. Ina zaton a wannan kwanukan sai da na tsayar da wasu ma, sai da Allah ai haƙuri.
Yana cikin abin Abin da ya ban mamaki.
ai ta ambatan Allah. Sai a zo ana ta
kai wato an saba ga wasu shugabannin da yake in za a zo a yi musu tambaya ko a je muryansu, shi an bi kan wani, an bi kan wani, an bi kan wani, amma kai da ana zuwa wurinka ne direct kuma ka doki kuma kana magana da mutane, wasu wai suna gan kamar ka yi kanka too available. Wai
Ka saurare shi, ka biya masa bukatarsa. Don kana shugaba sai ka zauna ka zama abin tsoro, ka tsara gira, shikenan ina binka amma ban baka san sunana ba, muridi na wannan muƙaddami na ne amma ban san sunansa ba, ba zai yiwu ba. A muƙaddami na ni ina cikin Kano, muƙaddami na ya mutu a Magarya in zauna ban tafi Magaryan ba in nuna musu alhini? A'a, za a yi ɗaurin aure, su waɗannan youth suna nan suna ta munna, ana ta kawo mana ɗaurin aure, muna ta zuwa ɗaure ɗauren auren su. Wannan shine wannan watan shine ita ɗariƙa abin da take koyarwa, mu'amala, kyakkyawan mu'amala, ka zauna da mutane lafiya, ka so su su soka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk muminin da ya haɗa fuskarsa da ɗan uwansa mumini, kowa yi farin ciki, sai Allah ya gafarta musu gaba ɗaya su biyun. Kama in na zama ne tsada, to wa zan wa tsada? Wace ce kadaratawa?
Kai
Yanzu mutum ya ina da gidan mai, sai na kulle gidan man aka cika shi da mai, sai na zo na harɗe na kulle gidan man, ban buɗe an siya ba, me riba ta? To ta kadarar malami shine almajiransa, kadarar shehi muridansa. Ya zo ya zauna da muridansa su yi hira, su ci abinci tare, su yi waye. Wannan ba zai sa su raina shi ba, ba zai hana su girmama shi ba. Amin. Ka zauna ka interaction au malam wani, wallahi duk duniya ban san wanda ya fi riƙe sunan mutane irin Maulana Malam Kabara ba. Da kaga da sai ce ai wane wane wa, in kun kai ku 100 ku 1000 ya san sunan kowa.
Alaman kulawa kenan. Na'am.
Alaman kulawa. To haka muka tashi muka ga ina yi. An sha yin taro, ina ga baffa na, wan babana, ga babana, amma shi ya ce Ibrahim ya tafi ka wakilci Kadiriya. Ya wakilta ni wa taron Kadiriya na Tijjaniya, an ji taron Jafala wanda aka gidan Isiyaka Rabi'u, wanda su ma Tijjaniya ba su kuma taro irin wannan ba. ‘Ya'yan Shehu Ibrahim sun zo nan, duk bukaddamansu sun zo, kowa ya zo. Suka ce taron haɗin kai ne na sufaye, suka wakilta Maulana Aminu Jeshi shine shugaban taron. Yana cikin taron da aka yi, aka zo wajen kuma ba da idea da ba da papers, sai ce to ni zan shi zai tafi, amma ga Ibrahim Isa nan ya zauna shine wakilin Kadiriya. Malam ya sha wakilta maka. To yanzu haka za mu zo sallah, za mu zo da muridai, sai in ce wani yi mana sallah.
A cikin muƙaddaman shi ya zo gurin shehi, sai ce ya ja shehin sallah. Kaga shi ma ka nuna mai muhimmancin sa, ka nuna masa yana da girma a wajenka. Allah ce yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka kasa wala kunta fazan galizal qalbi lam fafu min hawlik. Ya Rasulullah, da ka kasance mai kaushin hali, da sai sahabbai su tarwatse su rabu da kai. Ma'ana saukin ka ne yasa sahabbai suke ta binka, suke ta ƙaunarka. Allah ce to duk da haka kuma wa afu anu wa gafir lahum wa shawurun fil amri. Yace in wani ya maka wata
Na'am. Eh, Khalifa ya samu break cikin networking shi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fado. Na bismillah. Na'am, ka dinga shawartar
Ka dinga shawartar su. Kar ka ce dan kana shugaba shikenan duk inda ka tuka haka za a yi.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, manzo Allah Ubangiji ya bashi wannan wato Muna jin ka on Cable FM, bismillah Khalifa.
Tare da ni? Yawa, saboda ka koyi da manzon Allah, manzon Allah za ka ga ina shawara da sahabbansa, yana shawara da matansa, yana shawara da manya, yana shawara da matasa.
Gaskiya ne.
To wannan shine salon mu, shine salon da nake so in ɗauka, na kuma ɗauka shi zan ci gaba da shi.
Interesting. Wani unique wangane yana da very refreshing style of leadership. Akwai wani few messages da za mu karanta nan. Ga shi nan kuma Abdulmalik ya rubuta ya ce masha Allah, Allah ya kiyaye Halifa. Wa Allah kiyaye ka. Akwai mai sunanka kuma Ibrahim Yunisa. Shi kuma ya rubuta wai yana saurara daga Kano State, Nigeria. Wai Halifa, Allah ya bari musu kai, Allah kiyaye ka. Shi kuma
Amin.
Kuma akwai wani Uzaifa kuma Yakubu Adam ya ce wai masha Allah, yana murna jin muryan Khalifa a wannan lokaci. Ga kuma wato Allah kara lafiyan ji Yahuza Haruna Rabiu, wai Halifa Allah kara maka lafiya, yana maka
Amin. Na gode.
Ga wato Abba Tela ya ce Allah ya taimake ka, ya Wato kara maka, ya kare ka daga makiya.
Amin.
Shi ma duwan da ya yi maka kenan wannan bawan Allah ya yi maka. Sai kuma nan kuma wai muna godiya, suna maka godiya yaro Yahya Abdulkadir, shi kuma wai suna godiya ƙwarai. Ga kuma daga can ƙasar Ghana wani ya turo kuma sunan shi Mahmuda Mahmuda, ya sunan nan farko Mahmuda Mahmuda kan WhatsApp, wasu suna saurara daga Ghana, waya mika gaisuwa ga Alifa, Allah ya kiyaye ka. Su kuma daga Ghana suna rubuto maka wannan saƙon.
Muna godiya, amin.
Sannan cikin ƙasar mu kuma ga Halima. Halima ta ce wai first time tana saurara wannan bawan Allah, ta gan wato lokacin da aka nada ka wannan shugabanci, tana saurara cikin New York City. Ta ce wai Allah ya kara lafiya, kuma ta ji daɗin your style of leadership. Ta kuma tana maka wannan addu'a. Ga kuma wani danwa kuma ya nuna alama na soyayya daga wato Spain. Shi kuma ka san alaman soyayya alkhairi ne, ya nuna maka wannan alama kuma na soyayya. Wato ga saƙon suna da yawa, suna ta shigowa, suna ta shigowa. Muna tare da kai Halifa, wai muna tare da kai Halifa, ji Adamu Soja Fada, wai suna tare da kai Halifa. Masha Allah, Allah ya taimake shugabanmu, in ji Musa Hamisu. Shi kuma ya rubuto wai masha Allah, Allah ya taimake ka. Wai wani kuma rubuto shi mafata alkhairi, Jauro Aliyu daga Jalingo, Taraba State, Nigeria. Shi kuma yana mika maka fata alkhairi Khalifa. Ga Bankuri Musa, shi kuma masha Allah, a ji Osman Al-Mustafa ya ce masha Allah, alhamdulillah. Wai sun ji daɗi ƙwarai, Allah ya kara ɗaukaka, in ji Osman. Shi kuma ya rubuto wannan wato addu'a. Ga shi nan dai suna ta shigowa. Muhammad Adamu shi kuma ya ce masha Allah, Allah ya kara lafiya, Allah ya taimake Halifa, in ji Bala Muhammad Bashir, shi kuma ya rubuto maka wannan. To dukanku a Khalifa kuma yana muku kyakkyawan fatan alkhairi, kuma suna ta shigowa kan WhatsApp mu, suna shigowa ta ɓangaren kuma wanda suke saurara kuma ta wato YouTube, Facebook, gashi na su kuma nasu na ta shigowa. Khalifa, godiya muke maka na musamman da ka samu lokaci ka zo ka engage. Na'am, na'am Khalifa.
Ina da sako na ƙarshe.
Eh, za ka yi magana na ƙarshe kenan bayan na maka godiya da yake ya kamata mu maka godiya ƙwarai na musamman da ka zo ka samu lokaci, ka zo ka engage al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar da na faɗa tun farko, ka fito kenan gaisuwan taziya, sannan kuma ka samu wannan kuma ka zo ka zauna domin ka kyautata muna lokaci. Wannan wato bayan Allah aikinsu kenan, ko da sun gaji suna kyautata lokacinsu dai kaɗan ma al'umma. Shi kai yin ga Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'an nan kuma Khalifa, ina so ka doki minti ɗaya biyu ka yi magana da al'umma manzo Allah da kuma mutanen Kadiriya da suke sauraron ka. Menene magana ka na ƙarshe? Bismillah.
Watan abin da nake magana, saƙona na ƙarshe shine saƙona ga dukkanin al'ummar musulmi. Mission ɗina guda uku ne. Na farko, ba da kariya ga ma'aiki ga ba, na farko haɗa kan al'ummar musulmi. Duk ƙungiyar da kake ciki, a sufanci kake, a'a ba sufanci kake ba, musulmi kake, ka zo mu haɗa kalmar mu ta zama mun haɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, muna riƙe da wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Abu na biyu, ɗariƙar Kadiriya duk inda kake a koma a riƙi lazuminta, a riƙi mi'adinta, a koma masallaci. Kamar idda muka dawo da mutanen Getso waɗanda suka daina buga mandiri, na zo na basu mandiri ɗan Bagadaza, to za mu ta yi a koma kan Shehu Abdulkadir. Shehu Abdulkadir alkawarinsa yana nan, kuma ba kashin yarwa ba ne, ko ba ka da wata ƙofa da za ka bi, ba wani shehi da za ka bi da ya fi Sidi Abdulkadir, to a tafi a Kadiriya. Na biyu, na uku, ba da kariya ga mahaifan Annabi da 'ya'yan ɗakinsa, da cewa duk inda wani isa ke gaya wa cin zarafin wani daga cikin mahaifan Annabi ko 'ya'yan ɗakinsa, to musulmi su zama sayin da ƙarfinsu ya ƙare. A nan ne muke wa gwamnati jihar Kano godiya da cewa ta wannan doka ta ECOWAS, to ita tana kan tata. Saboda haka yanzu ta jira, muna da candidate guda uku da za ta fara nuna waɗannan ukun, tunda su ga clip ɗinsu. Su waɗannan wanda muka kai kotun nan ga clip ɗinsu, saboda haka muna fatan abu zai fara ta kansu. Na ƙarshe, mun shiga Ƙadiriya ta dawo ta karɓi shari'ar nan ta shi Sheikh Abdul Jabbar. Ba za mu gushe ba, muna nan muna bi, muna tafiya, duk wasu kulle-kulle da wani yarfe da ba za su dame mu ba sai
Na'am. Gyara sayuwa. Na'am, Halifa, wasu sun karɓi wannan kesin nan na Sheikh Abdul Jabbar. Na'am, bismillah. Na'am.
An je an riƙe shi.
Na'am.
Yan maja ɗin nan abun haushi, da sunan majalisar malamai mutane sun zo 'yan boko, wai har ɗebo mutum san guda 12 suka ɗauko, wai suna neman gwamnati ta ba su dama su zo su shiga shari'ar. To kai ba kai aka yi ƙara ba, kai ba kai kai ƙara ba, ta ina kaga ka shiga? Ita ma tana nan mun rubuta majalisar malaman, na rubuta musu takarda cewa a matsayina na memba na majalisar malamai, ban ga wani constitution ɗinmu bai ce in ana shari'a wani yana rigima mu je mu shiga ba. Saboda haka waɗannan masu yunƙurin malamai 'yan maja su laɓe da majalisar malamai su shiga wannan shari'a ba su da dama. In kuma suka ci gaba da yunƙuri, za mu kai su kotu, kotu ta gaya musu ba su da hurumi. In suna so su ba su yi ƙara Abdul Jabbar da kansu. Amma ba su laɓe da gwamnati shikenan su je ana ta jujjuya al'amura, ana ta wasanni da hankulan mutane. Wannan lokacin wannan abin ya wuce. Kuma na ƙarshe shine duk da tutar Shehu Ɗan Fodiyo take da Kadiriya take, to sarakunan nan su shirya, muna nan tafe, za mu ga iya ina aka riƙe wannan tutar. Ba sarki ya riƙe tuta ana mai tambarin Shehu Usmanu, ana masa kakakin Shehu Usmanu, shi kuma baya lazumin Shehu Usmanu ba. A'a, za mu yadda ba.
In ma canja kai ka karɓi wani wata ɗariƙa ba ta Kadiriya ba, to sarki, muna gaya maka, to kasancewa feda kai, amma mai wajen ita ce Kadiriya. Amma zumuncinmu na kamar ka karɓi Tijjaniya, to aminanmu ne, mutanenmu ne, saboda haka ba komai. Amma in ba haka ba, kai ma sarki, tun daga kalifar da sarkin musulmi za mu kai takardar jaddada ɗariƙar Kadiriya, insha Allah.
Masha Allah, mun gode maka ƙwarai, Khalifa wato Ibrahim Isa. Allah saka maka da alkhairi da ka zo ka engage. Muna fata zuwa gaba mun ƙwanƙwasa ƙofa za a kyautata muna lokaci, insha Allah, shine fatan mu. Ya samu breaking again, networking shi ya yi very engaged. Halifa, na ce muna godiya, muna fata zuwa gaban mun ƙwanƙwasa ƙofa za ka kyautata muna lokaci, insha Allah. Na'am. Na ce it's obvious. Alhamdulillah, mun gama wannan tattaunawa lafiya. Muna fata Allah ya saka mishi da alkhairi. Khalifa Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari shine shugaba na Kadiriya na ƙasar Najeriya gaba dai. Ya answer questions, ya kuma ba mu tarihi, mun fahimci a lot of things. Zuwa gaba kuma mun dawo da shi mu ci gaba. Until then, suna na Fuadu Umar na hope dukan ku have a good day, good evening, good afternoon, good morning, good afternoon, ko good night. Domin abin da yasa nake wannan gaisuwa daban-daban, wasu wurare da su ba ne, wasu kuma an tashi da safe ne, wasu cikin tsakiyar rana, wasu tsakiyar dare. Sai sa muna jefa duka ne, amma da mun ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, shi yana apply duniya gaba ɗai. To muna muku sallama na musulunci, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.